Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a lokacin nan da muke a ciki, haka nan kuma mun yi salati akan manzo sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyawun ayyuka har zuwa ranar gobe kiyama. Mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzonsa ne. Hutuba tana jawo hankalinmu akan addu'o'i, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mana ayyuka na alkhairi da muka gabatar. Kamar yadda muka sani, kwanakin hajji na wannan shekaran sun zo kuma sun shuɗe. An gabatar da ayyuka na ibada daban-daban a cikin waɗannan kwanaki na hajji. Masu yanka sun yi yanka, an ci gaba da zikirora da sauran ayyuka na ibada gaba ɗaya a cikin waɗannan kwanaki, da ma sauran kwanakin da suka gabata a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. To haka nan waɗannan kwanakin ba za su dawo ba har abada. Abin da muka gabatar a cikin waɗannan kwanakin ya zama shaidan da waɗannan ranakun za su ba da a kanmu a gaban Allah ranar gobe kiyama. Don haka mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓan mana waɗannan ayyuka na ibada, ya sanya mana su a cikin mizani na ayyukanmu na alkhairi. Kada Allah Maɗaukakin sarki ya maida mana da ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku. Da haka ‘yan uwa, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu ƙasƙantar da kai a gare shi, muna masu jin tsoronsa, kuma muna ba masu wuce gona da iri ba a cikin addu'o'inmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana waɗannan su zamanto sharuɗa na amsa addu'o'inmu a wurinsa, inda yake faɗi a cikin Alƙur'ani, ku roƙi Ubangijinku, kuna masu ƙasƙantar da kai, kuna masu jin tsoro. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku ƙetare iyaka, don shi Allah bai son mai ƙetare iyaka. Haka nan kuma ya ku bayin Allah, mu san cewa Ubangijinmu yana kusa da mu a kowane lokaci, a shirye yake ya amsa addu'o'inmu ka roƙe shi a duk yanayin da kake a ciki. Yana kusa da kai ta yadda zai yi sautinka idan ka roƙe shi da sauti wanda yake shine mafi ƙasa-ƙasa, ba sai ka ɗaga murya sama ba. Haka nan kuma Allah yana jin sautin wanda ma ya ɗaga murya. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya alaƙa ta da su take, ya kusanci na da su yake, kashe musu ni ina kusa da su, kuma ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Kuma ya ku bayin Allah ku sani, ita addu'a duk yawan ibadan da ɗan adam zai yi, duk girman wannan ibadar, duk yawon wannan ibadar, ibadar ba za ta karɓu a wurin Allah ba, ba za ta amfani wanda ya yi ta ba, matuƙar ya wofintar da wannan ibadar daga addu'a. Idan mutum ya yi addu'a, ya yi ibada mai yawa, sa'an nan bai yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa wannan addu'ar ba, To Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi wannan addu'ar ba. Don haka yana daga cikin sharuɗa na karɓan ibada, bayan mutum ya yi wannan ibadar ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya amsa masa wannan ibadar. Kuma ita addu'a ita ce ibada mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala cikin nau'uka na ibada gaba ɗaya. Kamar yadda ya zo a hadisin Nu'man ibn Bashir, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita addu'a ita ce tsantsar ibada, ita addu'a ita ce asalin ibada. Haka nan ya zo a hadisin da Anas ya rawaito, nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a ita ce ɓargo na ibada. Kamar yadda ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, ba zai samu lafiyan jikinsa ba matuƙar babu ɓargo a cikin asusuwan jikinsa, to haka nan ita kuma ibada ba ta da matsayin komai a wurin Allah subhanahu wata'ala har sai idan mai wannan ibadar ya gama wannan ibadar da addu'a. Don haka ya ku bayin Allah, kowane abu akwai shugabansa, sa'an nan kuma akwai manya-manyan al'amura a cikin dukkan wani al'amari. Idan mutum zai roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bashi arziki, to mafi girma mafi daraja abin da ya kamata mai hankali ya roƙa a yayin da ya ɗaga hannaye yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, ba abin da ya kamata ka roƙa sama da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai a cikin addinin musulunci. Ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya miƙar da kai akan addinin musulunci, ya sanya ka akan tafarki wanda yake shine mafi zama daidai. Don haka ‘yan uwa, mu yi iya ƙoƙarinmu mu kwaɗaitu akan neman daidaituwa akan tafarkin addinin musulunci. Mu yi amfani da duk abin da za mu iya yi wurin roƙon Allah subhanahu wata'ala ya miƙar da mu akan tafarkin addinin musulunci. Wallahi miƙewa akan tafarkin addinin musulunci shine abu mafi wahala, abu mafi wahalan samu a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ba mai samun miƙewa akan tafarkin addinin musulunci sai wanda yake waliyin Allah, masoyin Allah, zaɓaɓɓen Allah. Mutum ba zai taɓa miƙewa akan tafarkin addinin musulunci ba har sai ya samu Allah ya so shi, sa'annan kuma Allah ya zaɓe shi, sa'annan ya kaga ya miƙa akan tafarkin addinin musulunci. Shi yasa ‘yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana karanta suratul Fatiha a cikin kowace raka'a na sallolin da muke yi. Suratul Fatiha kuma addu'a ce bayan yabo ga Allah subhanahu wata'ala da girmama Allah madaukakin sarki, sai kuma addu'a. Ita addu'ar ita ce Allah madaukakin sarki ce bayan ka yabe shi, ka jinjina masa, sai ka ce ya Allah madaukakin sarki, ka datar da mu akan tafarki wanda yake madaidaici, tafarkin wa'anda ka ni'imta su a cikin bayinka, ba tafarkin wa'anda ka yi fici a kansu ba, kuma ba tafarkin wa'anda suke ɓatattu ba. Da haka idan muka duba za mu fahimci a sai miƙewa akan tafarkin addinin musulunci shine ni'ima mafi girma da Allah madaukakin sarki zai baiwa bawansa. Da haka wannan ni'imar Allah subhanahu wata'ala bai bada ta ga waɗanda yake fushi a kansu. Amma kun ga Mulki, Allah yana iya mallakawa duniyan nan kaf wanda yake maƙiyinsa. Ya ba kafuri ya jagoranci duniya, ba wani abu ba ne a wurin Allah. Ya ba mushriki ya jagoranci duniya, ba wani abu ba ne a wurin Allah. Ya ba maƙiyinsa ɗumbin dukiya, ba wani abu ba ne a wurin Allah. Amma a samu miƙewa akan tafarkin addinin musulunci, aikata abin da Allah yake so, a'a, wannan sai zaɓaɓɓe a wurin Allah. An gane ko? Allah ba zai ba ɓatacce miƙewa akan tafarki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya ce waɗanda Allah ya fushi akan su ne Yahudawa, waɗanda ko Allah madaukakin sarki ya ce ɓatattu su ne Nasara. Waɗanne ne kuma waɗanda Allah ya ni'imta a cikin bayinsa? Su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe su, ya ce mu roƙi Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu akan tafarkin su. Waɗanne ne su? Su ne annabawa da siddiƙai da waɗanda suka yi shahada da sauran bayin Allah waɗanda suka dukufa kan ayyuka na ƙwarai. Allah ya sanya mu a ciki. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya ma Allah da manzon Allah da'a, ya bi Allah da manzon Allah, to wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ni'imta su. Zai kasance a tare da waɗanda Allah ya ni'imta su ne annabawa da siddiƙai da waɗanda suka yi mutuwar shahada da kuma salihan bayin Allah. Allah sanya mu a ciki. To bayan ɗan adam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kyautata masa addininsa, ya miƙar da shi akan tafarki wanda yake mafi daidai, sa'an nan kuma dukkan wani al'amari da ɗan adam yake buƙata a rayuwar duniya, ko yake jin tsoronsa a nan rayuwar duniya, ko mai ƙanƙantar wannan abun, to kada ka yi zaton cewa za ka iya mallaka wa kanka wannan al'amarin ba tare da taimakon Allah ba. Kada ka yi zaton kuma kana iya kubushewa akan wannan abin da kake jin tsoro ba tare da taimakon Allah ba. Ina fata an gane. To da haka ɗan adam bai iya kaiwa ga wani abu a cikin rayuwarsa sai da taimakon Allah. Don haka sai akwai buƙatar duk abin da za ka nema, ka nemi taimakon Allah akan wannan al'amari. Ko da kana ganin kana da kuɗin da za ka fidda ka sayo wannan abu, wallahi matuƙar kana buƙatar wannan abun, to ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan abu kafin ka iya fitar da wannan kuɗin ka je ka saya. Saboda kana iya fito da kuɗin, ɓarawo ya ƙwace su. Kana iya fito da kuɗin, su faɗi su ɓace. Kana iya kaiwa inda wannan ake sai da wannan abun ka je ka tara ya ƙare. Akwai dai hanyoyi da yawa idan Allah bai so ka mallaki wannan abun ba, akwai hanyoyi da yawa da Allah subhanahu wataala zai iya hana ka mallakar wannan abu. Haka nan idan kana buƙatar lafiya, na sha gaya muku, kada ka taso kawai da safe ka je ka ji jikinka ba lafiya, yanzu za ka tafi likita. Gabanin ka yi nafila raka'a biyu ka roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye maka abin da ke damunka, hakan ka yi kuskure. Don abin da muke yi kenan, da zarar mutum ya ɗan ji zazzaɓi, idan ya tashi da safe kawai zai nufaci inda likita yake, ba ruwansa da Allah, likita shi yake ba da lafiya. To sai ka je ka ta fama, ka ga wannan likitan ya rubuta maka magunguna, ba za ka yi dashe ba. Ka je na gaba ya ƙara maka, ba za ka yi dashe ba. Ka ta zuwa gaba gaba har abun ya je ya gagara. To amma wallahi da lokacin da ka tashi da safe ka roƙi Allah subhanahu wataala, ka ce kai kana jin zazzaɓi a jikinka, Kai nafila raka'a biyu bayan kayi alwala, kai godiya ga Allah, kai yabi Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi yayi masa, to wallahi wataƙila ba sai ka je wurin likita ba. Kuma ko da ka je wurin likitan, Allah zai datar da kai. A karon farko maganin da zai baka, sai wannan maganin ya maka amfani. To haka nan sauran al'amura, idan kana jin tsoron abu, kada ka tashi ka je wurin wani neman ya za a yi ya kuɓutar da kai daga wannan matsalar da kake ciki. A'a, ba hana ka zuwa ba, amma ka fara da roƙon Allah subhanahu wataala ya kare ka. Sai ka ga ba sai ka wahala ba, wataƙila ma ba za ka je wurin kowa ba, sai ka ga Allah subhanahu wataala ya yaye maka. To ƴan uwa, kuskuren da muke yi a cikin rayuwarmu, ba ma mai da al'amari ga Allah subhanahu wataala, muna mai da al'amari ga wani Allah. Shi yasa muke fadawa cikin wahalhalu da matsalolin da ba sa karewa, sai dai gaba-gaba suke ta yi. Allah tsare mu. Haka nan idan kana neman ƴaƴa, kana neman mulki, kana neman ɗaukaka, to dukka koma ga Allah subhanahu wata'ala, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki zai baka. Duk ƙanƙantar abu, ko da ƙwayar dawa, idan kana buƙatar ta, ka fara da roƙon Allah subhanahu wata'ala har zuwa ga abin da yake sama da wannan ƙwayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan al'amuransa yakan roƙi Allah subhanahu wata'ala, abin da ya jibinci lahira da abin da ya jibinci duniya. Da haka ya kasance a cikin addu'o'insa yakan fara da cewa: ya Allah maɗaukakin sarki, ka kyautata min addini na wanda yake shine ƙashin bayan al'amura na gaba ɗaya. Haka nan kuwa ka kyautata min duniya ta wanda a cikinta nake rayuwa. Haka nan ka kyautata min kuma abinci na, ka kyautata min ƙarshe na wanda shine makoma na, kuma ka sanya wannan rayuwar ta zamanto ƙarin alkhairi ne a gare ni. Haka nan kuma mutuwa ta zamanto hutu ne a gare ni. Anas ibn Malik ya rawaito cewa mafi yawan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita cewa: ya Ubangiji, ka ba mu a nan duniya kyakkyawar rayuwa, haka nan ma a lahira ka ba mu kyakkyawar rayuwa, sa'an nan kuma ka tsare mu daga azabar wutan jahannama. Wannan yana daga cikin wato addu'o'i waɗanda suka ƙunshi dukkan buƙatar ɗan adam. Idan ka furta waɗannan kalmomi guda uku, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, babu wata buƙatar ka wanda za ta fita daga cikin waɗannan kalmomi guda uku, sawa'un buƙatar ka ta duniya ko ta lahira. Da haka ba sai ka zauna kana ɓatawa kanka lokaci ma da yawan addu'o'i ba. Idan za ka zauna awa 10 kana addu'a da Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, to wallahi kai dace. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Ya ku ƴan uwa, mu san cewa addu'o'inmu, addu'o'in da muke yi suna daga cikin haƙoƙin Allah maɗaukakin sarki a kanmu, mu bayinsa, mu roƙe shi. Sa'annan kuma haƙƙinmu akan Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana wa'annan addu'o'in, matuƙar ba mu zo da abin da zai ɓata wa'annan addu'o'in ba. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'ar bawa karɓaɓɓa ce a wurin Allah maɗaukakin sarki, matuƙar bai motsi baki ya ce na roƙi Allah, na roƙi Allah, bai amsa min ba. Amma da zarar mutum ya ce na roƙi Allah, na roƙi Allah, ni Allah bai amsa min ba, to Allah ba zai amsa wannan addu'ar ba, mutum ya ɓata wannan addu'ar. To akwai hanyoyi daban-daban na ɓata addu'o'i. Don haka wa'annan hanyoyin gaba ɗaya idan mutum ya guje su ya roƙi Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai amsa masa wannan addu'ar babu makawa. Wani lokacin idan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala zai baka wannan abin da ka roƙa ba ragi ba ƙari. Ina fata an gane. Ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka mota, Kala kaza, Allah sai ya baka wannan motar daidai yanayin yadda kake buƙata, ko gida ko makamancin haka. To amma a wani lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ka roƙa in bai dace da kai ba, sai ya baka abin da ya fi abin da ka roƙa alkhairi. Da haka kada ka ga abin da ka roƙa baka samu daidai wannan abin da ka roƙan ba, ka ta cewa addu'arka bata karɓu ba. A'a, wallahi addu'arka ta karɓu. Allah ya musanya maka da abin da ya fi abin da ka roƙa ne. Ina fata an gane. Wani sa'ilin kuma za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wani abu, amma kuma akwai wani bala'i wanda zai zo ya shinye wannan abin da ka roƙa har ma da abin da baka roƙa ɗin nan ba gaba ɗaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ga a madadin ya baka wannan abu, bari ya musanya maka, ya tunkuɗe maka wannan bala'in da yake tinkaranka. Kai baka roƙe shi ya kare ka daga wannan bala'in ba, kai kana ta roƙonsa ya baka, ya baka, ya baka. To Allah ya san bala'i yana nan zuwa a kanka, sai Allah ya amfani da wannan abin da ka roƙa sai ya tunkuɗe maka wannan bala'i. Ina ba ta an gane. To wannan ma kuga Allah subhanahu wataala ya amsa maka addu'a, amma kai ta hanyar da baka sani ba. Wani sa'ilin kuma ka tsaya kana ta addu'a Allah subhanahu wata'ala ya baka dukiya, ya baka mulki, ya baka kaza, ya baka kaza, kai kana kallon duniya kaɗai baka kalli lahira ba. Amma ko Allah ya san kwanakin ka ƴan ƙalilan suka rage. Idan ma ya baka wannan abu, to me za ka yi da shi a duniya? Za ka tafi ka bari. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka kwatankwacin wannan abun ko kuma abin da ya fi shi, amma sai ajiye maka a cikin aljanna. Kun ga wa'annan hanyoyi guda huɗu gaba ɗaya abin da muke buƙata ne. Don haka lallai idan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah za amsa maka addu'arka kai tsaye, amma dai baka san ta wace hanya ba wannan abin ka roƙa Allah zai musanya maka da abin da ya fi ki alkhairi, zai tunkuɗe maka bala'i, zai ajiye maka aljanna, duk baka sani ba. Kai dai ka kwana da yaƙinin cewa Allah ya amsa maka addu'arka. Kuma kada ka fasa, kada ka gajiya, ko da ka ga wannan ɗin baka samu baka ci gaba da roƙo. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuna masu yaƙinin Allah ya amsa muku addu'o'inku. Don haka ƴan uwa, a taƙaicin taƙaitawa, ayyukan ibadan da muka gabatar a cikin wa'annan kwanakin da ma kwanakin da suka shuɗe, tun lokacin da muka fara wayo har zuwa a rana ta yau, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana wa'annan ayyuka na ibada. Allah ya karɓa mana su. Duk abin da zai zo ya ɓata mana wa'annan ayyuka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Allah ya tsare mu. Allah ya tunkuɗe mana bala'o'i da musibu. ‘Yan uwa, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala. Kun ga damunar bana akwai ɗan tangarɗa, mu yawaita addu'o'i. Da yawa mazauna Abuja ba za su san wannan matsala na tangarɗan damuna ba, saboda me? Abubuwa suna da sauƙi, amma manoma su sun san matsalar da ake ciki. Haka nan makiyaya su ma sun san matsalolin da ake ciki. Don haka mu taya kawunan mu da su gaba ɗaya, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sauƙa mana damuna mai albarka. Allah ya sauƙa mana damuna mai albarka. Idan kuka yi la'akari, kun ga rabuwan da ai ruwa mai yawa a cikin Abuja an ɗan kwana biyu, kuma muna cikin wannan watan da aka saba akan yi ruwa sosai a cikin daidai ire-iren wa'annan lokutan. Don haka akwai matsala. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, kuma ya yaye mana bala'o'in da suke mamayar mu, kuma Allah ya kawo mana damuna mai albarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ƙasar mu da dukiya da abinci da abin sha da tufafi da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka karɓa mana addu'o'in mu. Allah ka amsa mana addu'o'in mu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل عباداتنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا غياث المستغيثين أغثنا يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بك يا الله، لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك يا الله. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك، عليك توكلنا وإليك أنبنا يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم